Allah wa barakatuh. Yan uwa da abokan arziki, barkan mu sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na mene ko menene maganin rashin haihuwa, wato me ke kawo rashin haihuwa. Wato a wannan wuri za mu bayanan gabbai da kuma wasu sinadarai wanda suke gyara haihuwa, wadda kuma gabban da suke samar da haihuwa. Sannan za mu bayanai a taƙaice akan gaban da matsalolinsu da kuma hanyoyin da suke samar da sinadaran da matsalolinsu. Wato za mu sake sabon bidiyo wanda za mu bayanai dalla-dalla akan kowace matsala, gaba da yadda za a magance ta a cikin sauƙi, Hausance da kuma a likitance. A bibiye mu a cikin wannan tasha tamu. Amma kafin nan akwai abin fahimta. Amma a tambaya, wani ya yi tambaya, shin kowace rashin haihuwa za a iya magance ta? Amsa, a'a, ba kowanne ba. Mene dalili? Dalili shine Allah Subhanahu Ta'ala ya raba mutane gida huɗu ne, gaba ɗaya mutanen duniya gida huɗu, ko kuma a ce gida huɗu Allah ya raba Subhanahu Ta'ala, amma akwai wasu kasan ma da ba sa cikin wannan kasan. Kaso mutane su iya zama kaso biyar kenan gaba ɗaya. Kaso na huɗu suke cikin Alƙur'ani, Allah ya faɗa cikin sura mai namba 42, aya mai namba 49 zuwa 50: lillahi mulku samawati wal ard, ya khluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wato kenan mutane gida huɗu ne. Wasu Allah zai ba su mata zalla, masu wannan su ne masu ‘yan baiwa kenan, masu wanda suka yi nasara kenan, wanda Allah ya jarraba sai ba su mata zalla, wanda in sun yi nasara za su kisa daga ciwon, za su ga aljanna. Na biyu, Allah ya ba su maza zalla. Na uku, su kuma Allah ya ba su maza da mata, wake da shinkafa a haɗa musu. Na huɗu, su kuma aqim, waɗanda su kuma ba sa haihuwa, Allah yake yin haka su gama rayuwarsu a duniya sai aure ko aure nawa za su yi ba su haihuwa. To wanne kaso na biyar ɗin da ba su nan, su ne waɗanda su kuma za su mutu kwata-kwata ba su haifu ba, ba su ma haihu ba. Wato mutum ne ya girma zai aure, wani ma ranar ɗaura auren nasu zai mutu, wata ranar ɗaura auren za ta mutu, wani kuma an sa auren, wani kuma an yi auren ma an kawo matar zai mutu, wani haka. To waɗannan su kuma su ne kaso na biyar, su ma ba su samu haihuwa ba. To amma kaso na biyar ɗin kenan za su yi ga cikin kaso hudun nan gaba inda Allah ya sa suna da tsayin rai. Abu na gaba shine, shin menene, mu ɗauki ɓangare janibi ɓangaren mace, jinin al'ada. Wato jinin al'ada wata baiwa ce Allah Subhanahu wa ta'ala yi wa mata. Menene jinin al'ada? Jinin al'ada wani abu ne da yake faruwa wa mace duk wata. Mata sukan yi jinin al'ada, sukan fara tun suna shekara 11, 12, 13, 14, 15 har zuwa 18. Idan mace ta wuce shekara 18 ko 17, 18 bata fara jini ba, to a tuntuɓi likitoci, akwai matsala. Sai dai idan gadon gidansa haka yake. To misali, idan a ce mata sun karkasu kala-kala, kowace da irin yanayin tsayin jininta, amma mafi yawan mata jininsu baya wuce, yakan fara da ko dai yana duk kwana 21 mafi kankanta kenan. Idan ya kasa da kwana 21, to akan sa ran cuta ce, a nemi magani. Ko kuma jini ya riƙa zuwa duk bayan kwana 35. Idan ya wuce kwana 35, shi ma akan sa cuta ne, a nemi magani. Amma ko inda zaka za su ce za ta shekara bata jini ba, amma ko ita in ta yi kawai, in ta yi to haihuwa ne. Wannan daban ne, kaɗan ake samu a cikin mata. Mafi yawancin mata wata ɗaiɗai suke, wato kwana 28. To idan muka ɗauki wannan kwanaki, mene jinin al'ada a taƙaice? Jinin al'ada shine wani tsari ne da Allah Subhanahu ta'ala ke sawa ake gyara mahaifa a cikin sati 2, a gyara ta, a sa mata abinci, ta tofo, ta yi kyawu, a sa shimfiɗa da katifa da komai a cikin mahaifa yadda yaro zai kwanta ya huta a ciki. To amma me zai faru? To sai ya kasance ita wannan macen ko dai bata yi aure ba, ko tana da aure amma kuma bata da mijinta bai kusance ta ba. In dai ya kasance babu kwai na namiji wanda ya taɓa ƙwan mace a wannan lokacin, to ƙwan na mace da ya zo Sai ya kasance sai ya lalace, sai wasu abu halittu su cinye shi. Daga nan wannan mahaifa ta sai a wanko ta gaba ɗaya, a wanki dukkan wannan gado da katifa da aka tsarawa wannan yaro, sai a wanko shi ya taho, shikenan. Wannan wankowa da aka gaba ɗaya an haɗo komai da komai, sai ya kasance an wanko wannan wuri gaba ɗaya tun daga tsakiya banda saman nan gaba ɗaya inda ya farin nan gaba ɗaya, sai a wanko shi duka, sai biyo ƙasa, sai ya zubo. Sai ya kasance jinin al'ada yana da ɗan duhu saboda an wanko abubuwa da yawa a ciki. Sai ya kasance wannan shi ne jinin al'ada, yakan zo kwana 1, 2, 3, 4, 5 haka mai mace tana yin sa. To shin waɗanne ɓangarori ne hanyoyin halitta na mace? Wannan tambaya tana da kyau a fahimce ta. Ɓangarorin halitta na mace suna da yawa. A na farko shine wannan guri, wato wannan shi ake kira da ma'ajiyar ƙwayaye. A mace ana haifanta da ƙwayaye da yawa kusan fiye da 400,000. Idan wannan ƙwayaye kullum duk wata takan samu guda 9, 10 haka ko 12, sai su taho suna narge-narge a cikin, sai ɗaya ya fito haka, wasu kuma su haka. Idan ya kasance mace kenan duk wata tana rasa ƙwayaye da yawa haka haka, to kenan duk lokacin da mace ta kai shekara 40, 30, ta fara jini tana shekara 15, ta kai shekara 40, to ta ƙara kusan shekara 25. To lokacin da wannan shekaru suka cika, sai kasance ƙwayayenta ya zama sun yi ƙaranci. Daga lokacin da ta kai shekara 30, 50, sai gaba ƙwayayen ma gaba da sai ta daina haihuwa. Wannan shine abin da ke kawo, wato ƙwayayen nan gurin sun gama ƙarewa gaba ɗaya. Wannan wuri sai ya noƙe ya motse gaba ɗaya, shikenan. Ɓangare na gaba na haihuwa na mace shi wani ɓangare wannan shi amfaninsa shi zai ɗauki ƙwai, yawo yake a kan nan wurin da yana yawo yana lalube a cikin duhu na ƙwai. Idan ƙwai ya kusa fitowa, idan ƙwan ya fito sai ya ɗauke shi, sai ya bi ta nan, sai ya kawo shi cikin mahaifa. Bayan sun haɗu da ƙwai namiji a hanya, sai a haɗa su a nan wurin, sai su yi cikin mahaifa, daga nan sai a sami yaro. Waɗannan su ne ɓangarori na mace. Daga nan gaba ɗaya gaban mace da sama da mahaifan gaba ɗayanta da ma'ajiyar ƙwai da hanyar da ƙwai yake bi, wannan su ne hanyoyin haihuwa na mace. Duk matar da ta rasa wani ɓangare a nan wurin, to ba lallai ba ne ta haihu. Abu na gaba sai sinadaran kula da haihuwa a mace. Sinadarai daga cikin ƙwaƙwalwa, can saman ƙwaƙwalwa akwai ɓangaren da yake sa wani sinadari. Shi wani sinadari shine wannan. Idan ya taho sai ya shigo cikin wannan ɓangare na ƙasan ƙwaƙwalwa, sai ya sake sa wasu sinadarai guda biyu sai su taho. Sinadari na farko sai ya zo ya taimaka wa ƙwan mace wajen girma tun daga lokacin yana ƙarami, sai ci gaba da girma har lokacin da zai girma sosai. Sai a yi sinadari na biyu, sai ya zo sai ya sa ƙwan sai ya fito. Kenan idan mace ta rasa sinadarai na farkon wannan ko na biyu, duk wanda aka rasa za a samu matsala na haihuwa. Namiji, to mene hanyoyi na samun haihuwa ga namiji? Samun haihuwa ga namiji, namiji baya ƙwayansa ba sa girma har sai lokacin da ya fara mafarki. Wato namiji wani sai ya kai shekara 14, 15, 16 sannan zai fara ƙwayansa su fara girma. Amma mace tun tana cikin mahaifiyarta ƙwayanta suke fara girma. To a lokacin da wannan ƙwayaye, misali wannan ma'ajiyan ƙwai namiji kenan inda ake yin sa, masana'antar ƙwayayen namiji. Wannan kuma hanyar shine bututu da ƙwan zai biyo ya shigo cikin nan gurin, ya biyo wannan hanyoyi gaba ɗaya, hanya ce ya fita. Wannan shine yadda ƙwan namiji yake da yadda yake tafiya da yadda yake gudu yake tafiya. Namiji yana sa ƙwai, yana sawa mace ƙwai fiye da miliyan 3 a lokaci ɗaya. A cikin su ɗaya ne tal cikin miliyan 3 nan zai je shiga cikin ƙwan mace domin a sami yaro. Idan aka samu kuskure, ƙwayaye biyu suka je kamar haka suka shiga ciki, to wannan akwai matsala wannan haihuwa. Saboda haka za a samu matsala, macen za ta samu matsala, ko ka ce wannan yaron za a samu matsalansa, ko dai a yi ɓarinsa, ko kuma yaron ba za a haife shi ba sai an kusa, sai ya zama wani iri. Ƙarshe dai wannan yaron an samu matsalansa wanda ake kiransa da molar pregnancy. Ƙarshen sa ƙwayan zai zama ruwa ruwa ne gaba ɗaya, sai a zubar da shi. Dole sai an ma mace allura an zubar da wannan ciki saboda ƙwayaye biyu sun je. Wata hikima ta Allah subhanahu wataala. Menene ƙwayaye namiji, me yake kula da shi? Shi ma namiji kamar mace, a sinadaran nan dai za a sake samu ake sako su ɗin dai guda biyun, sai su shigo cikin wata hanya, wannan guri masana'anta ta ƙwai na namiji, wato nan wurin. Idan sun zo sai su taimaka wa ƙwan namiji, wato a yi ƙwayayen namiji, wato a yi making wannan ƙwai, a yi shi domin a sana'antar da shi a cikin wannan masana'anta. Daga nan sai ya bi hanya lokacin da Sha'awa ta zuwa namiji, sannan sai ya fita, sai ya ga cikin jikin mace har ya kasance an samu haihuwa. Abu na gaba, to mene ke faruwa? Misali namiji ya ƙwayayen namiji sun fita, ƙwayayen mace ga su nan su ma sun fito. To idan suka haɗu, to wannan sai ba da, sai a samu a rabo, wato sai a samu an samu rabo, ko mace ko namiji. Idan ya kasance namiji ya bayar da a cikin ƙwayayensa, ya bayar da wasu sinadarai masu kama da juna guda biyu, wanda su suke kiransu da XX, wato a namiji ya bayar da X daga cikin sinadaransa, namiji yana da XY ne, to sai bayar da X, wato sinadari guda ɗaya X. Mace ma ita kuma tana da XX guda biyu, wato ƙwayayen mace su dukansu a cikin ƙwayayen nata iri ɗaya ne. Idan ta bayar da ɗaya daga ciki, shi ma namiji ya bayar da guda ɗaya wanda yake kama da na mace, to za a samu yarinya mace. Idan namiji ya bayar da nasa daban wanda mace ba ta da irinsa, to sai a samu ɗa namiji kenan. Namiji, kwan namiji shine yake nuna za a samu mace ne ko namiji. In dai mace ce ita, in taurinta ne ita, kawai mace za ta riƙa haifa, wato kenan duk mace kawai mace za ta haifa. Amma namiji shine zai nuna a shi yasa Allah subhanahu wataala ya nuna mana a cikin Alƙur'ani, a cikin Suratul Qiyama, ya nuna mana cewa daga kwan namiji ne ke fitar da, wato yake fitar da a fitar da faja'ala minhu zawjayn dhakara wal untha, wato daga kwan namijin, daga wannan kwai na sinadari namiji, daga shine za a fitar ya zama ko mace ko namiji. Wato idan namiji ya bayar da kwai irin na mace, to za a samu mace, amma idan ya bayar da wanda ba irin na mace, wato sai a samu namiji. Wato kenan ita mace ko yaushe in ta ɓangaren ta ne, mace za ta riƙa haifa. Saboda haka mata ku so mata. Abu na gaba shine idan kwan namiji ya shigo cikin mahaifa, wato zai tafiya ne yana gudu. Idan ya shigo zai tafiya yana tafiya har sai ya zo wani wuri su haɗu da kwan mace. Kamar yanzu ya shigo ciki, ya zo nan gurin, sai su haɗu da kwan mace. Yanzu suka haɗa nan, sai a sa ya shiga cikinsa. Daga nan zai sa wuri ɗaya su samar da halitta guda ɗaya wadda za ta shiga cikin mahaifa, wanda shine aka sami yaro kenan. Waɗannan duk hanyoyi ne da ake samun haihuwa. To menene ke faruwa? Ga kwan mace kuma yadda yake fitowa, gashi nan zai fito daga nan, sai biyo hanyar nan, sai kwan namiji shi ma sai ya zo, sai su haɗu a wuri ɗaya. Idan suka haɗu, sannan sai a samar da sinadarin da ya zo ya makale a cikin mahaifa, wanda shine za a samu rabo, wato an samu yaro mace ko namiji. To yanzu me yake faruwa? Idan kwan namiji zai zo wuri yana jira ya jira kwan mace, idan kwan mace ya fito, wannan yakan sa a samu kamanceceniya, wato yaro ya kama da mahaifi ko kama da mahaifiya. Daga ƙarshe menene yake maganin a ita wannan matsaloli, ko kuma menene yake kawo matsalan, ko me maganinsa? Bari mu ɗauki abu na farko, ɓangaren macen namiji, wato ɓangaren sinadarai. Idan ya kasance sinadarin da ake samu daga cikin ƙwaƙwalwa ya zo, wanda shine ke sa mace ta ji sha'awa, namiji ya ji sha'awa, wanda shine zai ba da damar namiji yake kula da masana'antar ƙwayaye namiji da mace. Idan aka samu matsala a cikin ƙwaƙwalwar mace, ta samu matsala, ba ta da wannan abu na biyun nan, to shi kenan ba ta haihu ba, matar nan ba za ta haihu ba. Mene maganinsa? A riƙa ba ta sami irin wannan allura na irin wannan abu ana yi mata, to sai samu haihuwa. Idan ya kasance kuma wannan abu na farko wanda zai kula da ƙwayayen nan, wanda ake kiransa da FSH, wanda shi ne zai kula da ƙwayaye su girma, sai kasance mata ba ta da shi kwata-kwata, to shi kenan ba za ta samu haihuwa ba, saboda ƙwayayenta ba za su girma ba. Wannan gurin da yake samar da ƙwaye sai ya notse, sai ya matse, sai ya zama ɗan ƙarami. To me ya za a yi maganin? Alluran wannan abu. To ya za a gane cewa akwai matsalansa? A asibiti za a ɗauki jinin mace, sai a gwada wannan. Idan ya yi ƙaranci, idan ya yi kaɗan da yawa a lokacin da ya kamata yi yawa, misali lokacin da mace ta kai kwana na 5 ko 8 bayan ta yi jinin baya kenan, ya kasance kaɗan babu ma, to ya kasance kenan ba ta da wannan abun, to sai a mata alluransa, to sai samu haihuwa inda rabo. Idan ya kasance wannan namba na uku sai babu shi, to kenan kwan mace zai girma, ya girma, ya kumbura, amma kuma ba zai fito ba. To tunda bai fito ba, kwan namijin yau sai ya ruɓe ya mutu, kenan ba za ta samu haihuwa ba. To idan shi ma namiji a ɓangaren sa babu wannan sinadarai, shi ma bai samu haihuwa ba. Sannan idan namiji yana da kiba da yawa, obesity, wato kibansa ya yi yawa, to a ƙwayoyi na kitse idan suka yawa wa jikin mutum, ko mace ko namiji, yakan zo ya haɗu da yawa, sai ya je ya tokare wannan wuri, ya zama da babu wannan abu gaba ɗaya, shikenan Ita ma mace haka, namiji ma haka. Kenan idan kiba da kwa da kitse yayi wa mutum yawa, zai iya kasancewa sai ya rasa haihuwa shi ma. Mene magani? A rage kiban sai a samu haihuwa. Abu na gaba shine idan mutum yana da ciwon siga, idan mace namiji yana ciwon siga ko mace, yawanci namiji, to wannan ciwon siga saboda abubuwan da suke yawa, ƙarancin maganin ciwon siga da ya faru da matsaloli daga ɓangaren wannan, to sai sake samun matsala da wani hormones, wato wani sinadari da yake kula da wannan ƙwayaye nasa, sai kasa suma. Wannan zai kasance ya rasa haihuwa. To a ɓangaren matsaloli kuma da ake samu ta hanyoyi, idan muka ɗauka a na farko mace, duk matar da mahaifarta ta rabu gida biyu gaba ɗayanta za ta iya samun haihuwa, amma kuma za a iya samun matsala wajen haihuwa. Idan ya kasance mahaifarta tun da aka haife ta mahaifar ƙarama ce, ba ta girma ma gaba ɗaya, to kenan matsala ta farko mace shine idan aka rasa haihuwa a je a yi mata misali a 4D ko 5D ultrasound, wato scanning da ake yi, sai a ga mahaifar na ta karama ce ta yi ko ba ta yi ba. Daga nan za a san mene matsalar ta, ba sai ta je ta yi ta kashe kuɗaɗe ba. Idan ya kasance ba ta da mahaifar kwata-kwata, ana samun mata wanda suna da gaba amma ba su da mahaifa, to wannan mata ba za ta taɓa haihuwa ba, sai dai idan an yi wata hanya ne aka samu dasa mata mahaifa ta yadda za ta iya samun haihuwa, ko kuma a ɗauki kwanta in tana da ƙwayaye a dasa mata a cikin wani wuri, sannan kuma a samar da su ta cikin kwalba ko wani abu ta samu haihuwa. Wannan hanya ce ta zamani. Idan ya kasance wannan hanya da kwan wannan zai bi na namiji ya biyo cikin wannan kofan, to an rufe ta, to wannan matar ba za ta taɓa samun haihuwa ba har sai an sami ne, har sai an mata wani abu da ake kira da HSG, wato hysterosalpingography ko salpingography. Idan aka yi mata wannan abu, za a sa mata allura ta gabanta, sai a sa mata wani ruwa, to ruwan sai ya higo ta cikin nan gurin, sai ya buɗe wurin, yana buɗewa ko a watan in ta kwanta da mijinta ta yi samun juna biyu. Wannan yana daga cikin matsaloli. Idan ya kasance ƙwayayen mace sun kasance ‘yan kaɗan ne, kamar mace da ake da matsala ƙwayayen ta ‘yan kaɗan ne, to kuma sai ta yi jini da wuri, ba ta yi aure da wuri ba, wato ta yi jinin al'ada da ɗan yawa haka, duk wata ɗaya biyu tana yin jini, to amma kuma bayan shekara 8 sai ta daina jinin ba kwata-kwata. Tana da shekara 15 ta fara, bayan shekara 23 sai ta daina, sai ta yi aure a shekara ta 25 sai ta rasa haihuwa. Daman fata da ƙwayaye da yawa kuma sun ƙare. Amma da a ce ta yi aure a baya a lokacin da take shekara 18, za ta iya samun yaro ɗaya ko biyu. Wannan hikima ce ta Allah subhanahu ta'ala. Irin waɗannan matan sukan rasa haihuwa. Me za a yi? Za a iya mata ultrasound a duba, misali ultrasound da za a sa ta gabanta, sai a haska wannan guri, sai a ƙwaye. In tana da ƙwayaye da yawa, za a iya ɗaukar guda ɗaya, sai amfani da IVF, wato in vitro fertilization, wani sabon hanya da ake samar da yara, wato a taimaka mutum ya samu haihuwa. To wannan hanya idan an ɗauki kwai ɗaya an sa, an ɗauki ƙwan mijinta an sa, to za ta iya samun haihuwa, sai a zo a dasa mata shi a cikin mahaifarta sai ta haifi yaron. Wannan matsaloli daga cikin kaɗan daga matsalolin mata kenan. To matsalolin maza fa, wato hanya, idan ya kasance gaban namiji ko kuma ya kasance misali hanyoyi gurin masana'antar kwai na namiji ta kasance karama ko babu gaba ɗaya, ta noke ba komai a ciki, to wannan namiji ba zai samu haihuwa ba. Idan ya kasance hanyar da take kai kwan babu ita, kamar mutanen da ake haifarsu da matsaloli irin wannan, ba su da wannan gaba ɗaya, wanda suke da cututtuka kala-kala, ana samun irin wannan cututtukan da ake gada haka, to sai kasance namiji baya da irin wannan kwai, baya da wannan hanyar bututun da zai ɗauki kwayansa ya fitar da shi. To namijin da mazajen da ba su da irin waɗannan wannan hanya, su ma ba su samu haihuwa. Saboda me? Saboda ba inda kwan zai fita ya je cikin mahaifa. Irin waɗannan cutuka sukan zo da matsalolin cutuka na hanta da matsalolin cuta ta wajen hanyar huhu, wato sukan zo da irin wannan matsalolin, ana kiranta da cystic fibrosis. Mutane yara da suke irin wannan matsalan sukan sami infertility, ba su samun haihuwa. Ko kuma maza za ga suna yawan mura, yawan tari, misali ko duk suna tari da tari da mura da sauransu, amma kuma sannan kuma ba su samun haihuwa. Matsala ta gaba shi da aka samu matsala a nan wurin, namiji ya ƙara girma, misali aka samu prostate, wato wannan hanya ta girma ta doɗe wurin, to sai kasance shi ma baya ya samu matsalar haihuwa. Na gaba, idan ya kasance gaban namiji baya motsi, ya kankance ko ɗan ƙarami ko baya motsi kwata-kwata, to wannan shi ba zai iya samun matsalan haihuwa. Amma shi nasu matsalan yawanci irin waɗannan yakan zo matsala ce temporary, wato matsala ce ba ta dindindin ba, akan iya magance ta asibiti.
Sannan abu na biyar na ƙarshe ga namiji shine idan wannan kwan nasa ya kasance yankanken jela gare shi, wato kwan ma baya da ko baya da jela ko baya tafiya kwata-kwata, to wannan ma bai samu haihuwa, saboda in ya sa a gaban mace ba zai tafi ba, ya ga cikin inda zai je domin a samu ya sadu da kwan mace bayan kwan mace ya fito, to dole kawai zai tsaya ne a wuri ɗaya sai ya mutu a wurin. To idan ya kasance wannan kwan ya samu yankakken jela ko kuma baya tafiya kwata-kwata, waɗannan mutane su ma sukan samu matsalan haihuwa. Wannan shine kaɗan daga cikin wasu abubuwa da suke kawo matsaloli na rashin haihuwa da kuma yadda za a magance wasu daga cikinsu kaɗan. Insha Allah a bibiye mu a bidiyo ta gaba inda za mu bayani dalla-dalla game da hanyoyin da za a bi domin magance mafi yawan matsaloli na haihuwa a Hausance da kuma a likitanci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Chemist TV. A bibiye mu a tashar mu ta Hausa Chemist TV YouTube da kuma Telegram da kuma sauran website namu na Hausa Chemist TV. Assalamu alaikum